Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Shafi 'yan Najeriya kai tsaye ne, domin akwai wayanda ake ganin dokokin da shi Tinubu ya sa musu hannu, ana ga wa'annan na jiya za su shafi talaka kai tsaye. Ita ma wannan dokar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ne ya sanya mata hannu. Dokar ta shafi kamar ɓangarori guda biyu. Akwai dokar da ta sanya harajin kashi 10 na kayan robobi, wato plastic da ake shigo da su Najeriya daga ƙasar waje. Kayan da suka hada da plastic containers, films da bags, wato irin jakunkuna. Sannan an sanya dokar ne domin gwamnati ta tinga samun kuɗi, sannan kuma domin a bunƙasa kamfanonin wato robobi a Najeriya. Ɓangare na biyu shine ƙarin haraji daga kashi 2 zuwa 4 na shigo da motoci daga ƙasashen waje. Wannan dokar ma an sanya ta ne domin haɓaka kamfanonin da ke ƙera motoci a Najeriya. A halin yanzu dokar na aiki, amma yanzu shugaba Ahmed Bola Tinubu ya soke dokar gaba ɗaya. Kuma amfanin cire dokar shine kayan robobi da motocin da ake shigowa da su Najeriya su yi araha.
Eh, to ka san farko idan baka da abu bayar da za ka yi kasa
ka samu da shi ƙwarai.
Shi abin da ya sa na gaya maka na cewa shekara 8 da ya wuce shine kusan an ce za a gina abubuwan da suke cikin gida wadda za a yi amfani da su. To daga ƙarshe kuma ba gina su aka yi ba, sai ma daɗa rusa su da aka yi bisa kan wasu tsare-tsare da aka yi na magana abin da ya shafi haraji, wanda ƙara harajin ake in aka zauna kawai ba waiwaya ba komai. Wanda in dai tsari ne na tattalin arziki, idan za a ƙara mutum haraji, to ana sanar da shi ne a iyakoki ƙaramin watanni da za a sanar da shi kenan shine wata 9, wanda za a sanar da shi zango na farko da zango na biyu na cikin shekara, cewa shekara mai zuwa za a kara haraji saboda ya shirya. To amma irin tsare-tsare da waɗanda suka riƙe tattalin arziki a baya, kuna zuwa ne za a gayyace kuma da leta ne a ce muku an kara haraji akan abubuwan da kuke da shi. To kusan duka wayannan abubuwa da ya shafi haraji na su robobi da wasu abubuwa da ake shigowa da su, kusan babu substitute.
Babu madadin su.
Babu madadin su a cikin gida ana. Ta ya za a ya kara haraji kace kuma abu ba zai yi tsada ba? To kusan kowane lokaci idan an tashi ɗaukan matakai a gwamnatance, ana dubawa ne a waiwaya, don kusan kowane lokacin an duba maka za ga an duba assessment review program da ake da shi, program ko policy assessment review ake yin shi, shine PSR, wanda kowane lokaci ana samun masana ne kan yadda suka san ko da ma menene. Don in an duba, sai a duba policy, sai a duba assessment ne shi, sai a yi review a kan shi. Shin tsarin da aka ɗauka ya haifar da ɗa mai ido ko ya durkufar da tattalin arzikin? Kusan kaga akwai masana shashin su Bureau for Statistics, akwai su wa'annan wanda suke duba alkaluman GDP, akwai wanda suke duba alkaluman girman tattalin arzikin a gefen shashin banki na Najeriya. To su wa'annan za a haɗa su ne, su ne za su ba da bayanai kai. To amma kawai a wuce kai tsaye ana yin abun na wai na likitan ƙauye. In an duba, in an ganka da kurji kawai an san baka ci manja bane. In an ganka da ciwon ido a san a'a ba ma yana bane, za a ce aljanu ne ke binka. To irin tsarin da aka yi na baya kenan kan abin da ya shafi tattalin arziki. To kaga shi na yanzu kuma yana son ya bi matakai ne, shin ina ne matsalar suke, sai ya duba wanda suka bashi shawarwari, suka ce to ga irin matsalolin da yake, don babu yadda za a haraji kusan ko ta ko ina kuma ka ce wai kana gina tattalin arziki. Duk wani bayanan da za na gina tattalin arziki sai dai tsarin da gwamnati take so a gaya muku, amma kuma zahiri ku gan shi ba za ku gani ba. To amma wa'innan matakan da muka ga aka ɗauka yanzu, yadda muke sa zato shine za mu so mu ganin farashin abubuwa yana Don in ya ci gaba da sauka haka, tsare-tsaren da zai gina tattalin arziki kenan.
Yana sauka.
Don idan farashin abubuwa yana sauka, su wa'innan kamfanonuwa akwai wasu interest rate, kuɗaɗe da suka karɓa bashushuka a bankuna. Idan suka je suka yi koke-koke wa gwamnatin tarayya, aka rage interest rate ɗin, kamar yadda shi wancan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ya dinga ta'adi wa tattalin arziki. In suka je suka zauna da shu wai da shafi shashin gwamnati, aka rage interest rate ɗin da kuma ƙara musu, to za ka ga kusan ingancin abin da za a sarrafa shi a kasan nan zai iya kai wanda za a fitarwa waje. Farko kenan. Na biyu kuma farashin zai sauka, kuma ayyukan da dama ake ganin an matse hannu da ake koran wasu a kamfanonuwa da sauransu, watakila aikin zai sake dawowa wadda wasu za su samu ayyukan.
Wasu masana tattalin arziki, comrade, na ganin cewa guri ɗaya da za a iya samun matsala akan wa'annan dokoki shine batun dakatar da sabuwar dokar kare muhalli.
A cewar su, duniya baki ɗaya yanzu na ƙoƙarin yaƙi da sauyin yanayi, kuma ƙasashe da dama sun sanya hannu kan yarjejeniyar rage amfani da makamashi mai haifar da wato ɗumamar yanayi, kuma Najeriya na ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe. A cewar su, wajibi ne ga Najeriya ta ɗauki matakan da za su raunana gwiwar al'umma wurin amfani da makamashi mai gurɓata muhalli, inda suke ganin cewa hukumomi na duniya yanzu masu yaƙi da ɗumamar yanayi za su iya ƙalubalantar Najeriya kan wannan batu, tare da neman Najeriya ta bayyana hanyoyin da za a bi wajen rage amfani da irin waɗannan abubuwan masu gurɓata muhalli.
To kaga in an ce maka gurɓata muhalli, in ka duba gaba ɗaya lahiyar Afirka, injuna guda nawa ne muke da shi, kamfanonuwa guda nawa ne wadda suke bata ko kuma yanayi ko muhalli, wanda yawanci in an tashi za a yi maka maganar ɗumaman yanayi.
muhalli,
Kusan zan ce maka abin da ake amfani da shi kashi 80 har yanzu a Afirka abubuwa ne wanda ake kera shi a lahiyar Turai da kuma ƙasashen Asiya, bara ma a ce maka China. Don kusan zan ce maka ƙasashen da suka fi yawan kamfanonuwa da suke gurɓata yanayi da ake kira a waje, kaga akwai Japan, akwai China, akwai Germany, akwai Rasha, akwai Amurka, a yanzu kuma Canada ta wuce kan gaba. Don kusan zan ce maka kamfanonuwa ne wanda suke sarrafa abubuwa da suke amfani da manya-manyan injina wanda yake fitar da hayaki ya tafi cikin sararin samaniya, ya je ya gurɓata yanayi yadda su suke. Don haka a Afirka gaba ɗaya, a cikin yanayin da muke lalatawa na magana ana gurɓata ko ɗumaman yanayi, ba mu ɗauki koda muna ɗauke da kashi 0.28 ne a kashi, ba mu ma kai kashi na ɓata ɗumaman yanayi, saboda ba wata kamfani a nan Afirka da za a ce maka gashi ana kera wani abu wanda ake buƙatar shi duniya gaba ɗaya.
kashi ɗaya ba
Abin da ake bata na gurɓata yanayi shine kamar kowane lokaci ecological problem muke da shi a nan Afirka, saboda ba komai ba, ana tottone ma'adanai.
Ma'adanai, na'am.
Wanda zai bar mana tafki, zai kawo ruwa ko mummunan yanayi na ruwan sha. Abubuwan da ake da challenges da muke da su a nan Afirka ecological ne, wanda an tottone. In ka fita daga nan ma za ka ga tafki tafki da aka yi aikin kuza na da. To kaga mu damuwan da muke da shi kenan a nan, ba ɗumaman yanayi ba. Don haka ko da wani tsari ne suka kawo, ko da wani yarjejeniya aka yi na rantaba hannu, gwamnatin Najeriya tana ɗaya daga cikin wanda suka rantaba hannu akan haka. Amma kuma mu gurɓata yanayinmu a kasa ne yake, ba harba shi muke cikin sararin samaniya ba kamar yadda sauran ƙasashen Turai suke. Shi yasa a kowane lokaci kaga kuɗaɗen da ke zuwa mana ma a nan ana kiransu ecological fund ne, wanda Turawan suke taimaka mana, ba su tuka mana na maganan cewa yanayi ya gurɓace don an tura wasu mummunan hayaki a cikin sararin samaniya.
Na'am. Wata tambaya da 'yan Najeriya ke ci gaba da yi game da waɗannan dokoki, comrade, shine shin dakatar da waɗannan dokoki za su rage ma Najeriya samun kuɗaɗen shiga?
A ba wani.